Ko kun san dole ku yi taka tsantsan wajen amfani da ƙirƙirarriyar basirar AI? Ƙirƙirarriyar basirar ta AI na ci gaba da samun gindin zama a tsakanin mutane a faɗin duniya. A 'yan shekarun nan mutane kan ƙirƙiri hotuna da bidiyo da mutane da dama ba sa bambance irin waɗannan hotuna na ƙarya da na gaskiya da wuri. Kwanakin baya a nan Alƙalanci mun tantance hoton da aka yi ta yaɗawa na Shugaba Tinubu yana kwance a gadon asibiti, wanda aka yi amfani da ƙirƙirarriyar basira, wanda bayan mun duba muka gano ƙarya ne. Haka zalika hoton ɗan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo a gaban Ka'aba aka yi ta iƙirarin cewa ya musulunta ya je umara, wanda daga baya aka gano ƙirƙirarren hoto ne da aka amfani da AI. Sannan mun duba wani ƙirƙirarren hoto da aka yi iƙirarin an kai harin bam babban bankin Najeriya wato CBN, wanda masana suka bayyana hoton a matsayin ƙirƙirarren hoto, wato na ƙarya ne. AI dai ya shafi fannonin rayuwar mutane sosai, daga fannin ilimi, lafiya, kasuwanci, masana'antu da sauransu. To sai dai akwai buƙatar taka tsantsan sosai wajen amfani ko dogara da wannan ƙirƙirarriyar basira ta AI. Duk da cewa AI ya kawo abubuwa na ci gaba da kawo sauyi a fannonin rayuwar mutane da dama, kuma yana kamanceceniya da basirar ɗan adam. To amma Hausawa fa sun ce, kama da wane ɓata wane. Yayin da matasa da dama ke amfani da manhajojin AI da dama irin su ChatGPT, Meta AI da sabon manhajar DeepSeek da sauransu. Waɗannan manhajoji na AI dai da wasu suke dogara wajen samun bayanai, rubutu cikin sauƙi da ma alƙaluma na da nasu matsaloli da dole mutum ya bi a hankali. AI dai na da matsala wajen bayanai, domin kuwa yana buƙatar bayanai sosai domin gudanar da ayyukansa. Wanda ya sa akwai matsala wajen iya sirranta bayanan mutum, wato privacy a Turanci, wanda AI na iya fitar da sirrin mutum cikin sauƙi ba tare da amincewa ko yardar mutum ba. Ƙirƙirarriyar basirar AI dai ba kamar mutum ba, ba ta da basirar ƙirƙirar sabon abu bayan wanda aka sanya mata ko ta samu, wato creativity a Turance. Ƙirƙirarriyar basirar AI ba ta da tausayi ko basirar fahimtar halin da mutum ke ciki, wato emotional intelligence a Turance. Bisa la'akari da waɗannan bayanai, dole ku yi taka tsantsan wajen yarda da AI a fannin lafiya, kasuwanci da shari'a. Domin kuwa an sha samun matsaloli a wasu ƙasashe yayin da mutane suka dogara kacokan da AI. Domin samun cikakken rahoto kan batun AI da yadda za ku guji dogara kacokan da shi, za ku iya zuwa shafinmu na www.alkalanci.com ko kuma ku ziyarci shafukan sada zumuntarmu.